أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ma kowa fatan alkhairi a wannan lokaci mai albarka. A ɗazu da rana, cikin hikima na Allah subhanahu wataala, ko wata matsala da taso wadda muka gabatar da program a kai domin daɗa wayar da kan 'yan uwanmu matasa su fahimci matsalolin da suke faruwa na ƙoƙarin cakuɗa tsakanin faɗa na addini da ta'addanci da ƙabilanci a waje guda ba daidai ba ne. Yanzu kuma ga wata buƙatan ta sake tasowa na bayani dangane da hukunci na rusau da wasu cikin 'yan siyasa da manya-manyan masu kuɗi suke a wannan ƙasa tamu. Rusa masallaci yana zaman zamansa ba tare da buƙatan komi ba, haka kawai a kama rusa shi, a kashe masa billions of naira ko millions of naira. Ruɓaɓɓun malamai, 'yanci da addini, malamai waɗanda damuwansu kullum shine yaya za a yi su rayu, ba yaya za a yi addini ya rayu ko al'umma ta rayu ba, sun kasa fitowa su faɗa wa waɗannan masu kuɗi da waɗannan manya-manyan 'yan kasuwa, su faɗa musu gaskiya. Masallaci yana zaman zamansa a rusa shi haka kawai. Masallacin da an kashe masa kuɗin da ya kai ma kusan miliyan 100, haka kawai na zaune a zo a rusa, a ware masa kuɗi kuma biliyan 2 ko biliyan 3 ko biliyan 4 ko biliyan 5 ko biliyan 1 da niyan da a sake gina shi. Wannan ba karantarwan Annabi ba ne, kuma ya saɓa wa irin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura mu akan abin da ya kamata mu rayu a kansa. Saboda haka wannan magana, ko in ce wannan bayani, ko wannan hadisi da dan karanta na hanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya yi bayani, wannan bayani kwai ne mai ɗoyin gaske, wanda kuma da yawa daga cikin ahlus sunna, musamman 'yan kasuwanci da addini, ulama'u tumbuna, waɗanda damuwansu kullum su ne ya za a yi su rayu, ba ya da a yi addini ya rayu ba, ya za a yi su su samu hanyar da za su ci abinci, ba yaya za a yi addini ya zaunu akan yadda Annabi ya karantar da al'umma ba. Ba za su so wannan karatun ba, kuma wannan bayanin ba zai musu daɗi ba, kuma ba zai faranta musu rai ba. Da yiwuwar da su turo karnuka da suka saba turowa su zo su yi ta haushi. To amma abin da nake faɗa a kullum shine, in Allah ya yarda, matuƙar Allah ya rage mana numfashi da muke busawa, Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna iya faɗi, muna cikin rayayyu, to da ikon Allah ci da addini a wannan ƙasa tamu ta Najeriya fa sai ya ƙare. Yana cikin manufofina, ka sani, ka san inda nake ƙwarai da gaske, shine ƙoƙarin yaƙar ci da addini ta kowane irin fuska, ƙoƙarin yaƙan ci da ceto, mai da kowane matashin malami ya koma kan sana'arsa domin ya rayu. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin ɗan ba mafi girma wanda da yawa daga cikin ulama'u capacity da ulama'u tumbuna suke riƙewa domin ci da addini da kuma mai da masu kuɗi su koma suna musu hidima maimakon su hidima wa addini. Masallaci na zaman zamansa, an kashe masa naira miliyan 200 ko miliyan 300, wanda haka ya faru a jihar Bauchi a masallatayya guda biyu zuwa uku. Masallaci na ƙungiya yana zaman zamansa, haka kawai wani ɗan siyasa ya zo ya sa a rusa, ya kashe masa billions of naira, ba tare da sun gaya masa gaskiya ga haƙiƙanin abin da ya kamata yi wa al'umma ba. Wannan a ɓangaren ƙungiya kenan. Haka ɓangaren wato ainihin wannan a ɓangaren 'yan ƙungiya da ƙungiyanci kenan. Haka kuma idan ka dawo ɓangaren wato ainihin 'yan ɗariƙa, su ne bayin shehu, masu addinin gausu kenan. Masallacinsu na zaman zamansa, wanda bai fi a masa renovating na miliyan 50 ba ko kuma 60 ko wani abu makamancin haka, ya koma cikin hayyacinsa. Suka yi wato ainihin ba da umarni ma wannan ɗan siyasa ya zo ya rusa.
Ya kashe billions of naira akan wannan masallaci a lokacin da mutane suna fama da yunwa, mutane suna fama da abin da za su ci, ba su da sana'an yi, matasanmu suna neman jari, wanda idan ka ware naira biliyan 2 za ka ba wa mutum 2,000 jari ta naira miliyan ɗaya. Amma masallaci na zaune haka kawai, abin da ya same shi ba abin da yake yoyo a samansa, fentinsa bai canja ba, kafet ɗinsa bai mutu ba. Ulama'u tumbuna da ulama'u bayin shehu za su zo su yi umarni ma wani mai kuɗi ya zo ya sanya greda ta rushe shi, a kashe billions of naira wajen rushewa, a zo kuma a kashe billions of naira wajen gina shi. Wallahi wannan tsarin ba tsarin addini ba ne, kuma ya saba wa addinin musulunci, kuma ya saba wa karantarwar manzon Allah. Saboda haka dole ne mu fito mu gaya muku gaskiya. Wayannan abun ya faru a masallatayya guda uku, musamman a wannan jiha namu: masallacin ƙungiya da kungiyanci, masallacin bayin shehu masu addinin gausu, kazalika kuma ga masallaci na wato ainihin fadar jiha wadda ake ƙoƙarin rusa ta a sake maimaita ta. Wayannan abubuwan a lokacin da matasa suke cikin ƙangi na rashin sana'an yi, a lokacin da suke fitowa daga jami'o'i, muna da graduate graduate da undergraduate da yawa waɗanda ake buƙatan sana'o'i da ya kamata a kafa musu, amma wayannan malaman ba shi ba ne a gaban su. Za a zo a rusa masallaci a kashe mata biliyan 3, biliyan 4, biliyan 5 a lokacin da matasa masallata ba su da abin yi. Kamfanoni nawa muke da su a jihar Bauchi? Ina ma da ku yi nasiha wa kanku, wayannan 'yan siyasa da suke tunkaran ku da billions of naira, ku gaya musu muna da kamfanin sitaya a jihar Bauchi da ta mutu. Ku faɗa musu a jihar Bauchi ba mu da kamfanin rodi. Ku faɗa musu muna da meat factory a jihar Bauchi wacce ta mutu. Ku gaya musu muna da Bauchi Furniture wacce ta mutu, wacce inda da a ɗaga ta a sa mata jarin biliyan 1, matasa da yawa da a ɗauke su abin da ba su abin yi a wajen. Ina ma da ku ce Bauchi Furnitures a ɗaga ta, idan aka ɗaga ta a sa mata jarin naira biliyan 2 maimakon masallacin da aje a kashe masa naira biliyan 5, biliyan 6. To amma la hayata liman tunadi, ba ku da bakin faɗa wa waɗannan mutanen gaskiya, ba ku da yadda za ku yi ku faɗa musu gaskiyar da ya kamata su raya al'umma, su raine ta ta fuskan da ya dace. A'a, ku dai damuwanku kullum yaya za a yi ku ci abinci, ku damuwanku ya za a yi kwangilan ya shigo ku ku amfana, ku damuwanku ya za a yi masallacin ku ta zamo ta alfahari ne a cikin gari, ku damuwanku ya za a yi wato ainihin ya kasance masallacin ku yafi na kowa. Wannan shine matsalar, kuma ita ce gaskiya mai ɗoyi wadda ba kwa son ji, kuma sai mun faɗa. Saboda haka wallahi duk wani mai kuɗi a ƙasar nan ya kamata ya sani wannan gasan ginin masallaci da rusau da ake wa masallatayya na ƙungiya, da rusau da ake wa masallatayya na 'yan tijjaniya, da rusau da ake wa masallatayya na gargajiya, da rusau da ake wa masallatayyan fada-fada da muke da su, wallahi tallahi suna zaman zaman su, ba su da bukatan haka. Wallahi tallahi ba mu da bukatan wannan. Kuma idan kai kayi aikin banza, yawa kayi aikin banza, kuma zaka ji zan karanta maka. Kuma abin da za mu karanta zai dace ne da kai ɗan ɗariƙa ne ko kai ɗan ƙungiya ne, ɗan ci da addini, ɗan ci da ceto. Wannan shine. Saboda haka gaskiya ce mai ɗoyi wacce ba ta yi ma kowa daɗi, amma dole mu faɗe ta, dole mu faɗa, dole mu faɗa, saboda dole mu gaya muku gaskiya. Ana neman a canja akalan tsarin addini. Ƴan ƙungiya suna so su mai da tafiyar addini ya zama ƙarƙashin tsarin ƙungiya, suna so su mai da tafiyar sunna ta zama ƙarƙashin tafiyan son zuciya da tsarin shugabanninsu, shugabannin ƙungiyoyinsu da sakatarorinsu. Shi kuma sunna ba ruwansa da wani shugaban ƙungiya, sunna ba ruwanta da sakataren ƙungiya, sunna ba ruwanta da shugaban majalisar malamai. Sunna tana magana ne a matsayinta na sunna. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka wajibi ne dole ku ji tsoron Allah, ku fito ku faɗa ma wa'annan 'yan siyasan gaskiya. Kuɗaɗen da suke kashewa masallatayya, wani ma kuɗin tuhuma ne, akwai tuhuma akan kuɗin, amma ka za a ɗauko kuɗin a zo a kashe muku, a kashe wa masallatayyan, amma ba za ku yi magana ba. Kana iya samun ɗan siyasan da tuhuma a kansa, ana tuhumansa da billions of naira, wani ana tuhumansa da trillions of naira, wani ma ana tuhumansa da quintillions, amma kuma zai zo ya ebo kuɗi ya zo ya ce zai kashe wa masallaci biliyan 2, biliyan 1, amma a rasa malami da zai zauna ya masa nasiha akan cewa ba mu yadda da kuɗin da ka taho da shi ba, akwai tuhuma a ciki ba. Ka bari sai randa wato ainihin hukuma ta wanke ka akan kuɗin nan halalin ka ne, ko kuma kuɗin nan na gwamnati ne ka ɗauko zaka mana aiki da shi. Babu wannan. A haka za a gaya ma mutane gaskiya?
Wani irin kira ake yi? Wani irin fada da zalunci ake yi? Yaya za a yi shugabannin a gaya musu gaskiya? Lokacin da EFCC take tuhuman wani akan wani abu, yana ebo kuɗin yana aiki wa addinin ku da shi, kuma ku ku kasa gaya masa gaskiya. A ce da wannan za a yi addini? Wani irin addini ne wannan? Addinin Musulunci baya tafiya haka. Addinin Musulunci ba a karantar da shi haka. Addinin Musulunci ba a ɗabi'a, baya tafiya a bisa wannan tsarin. Wallahi wannan ba tsarin addini ba ne. Wallahi wannan ba tsarin addini ba ne. Sai dai ku nemo wani addini, amma ba addinin Musulunci ba. Saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓan wani abu sai mai tsarki. Saboda haka duk mutumin da ya ɗabbo kuɗin siyasa da tuhuma akan kuɗin, ba shi halatta ko ba shi dama ya gina muku masallaci, ya zo ya rusa masallaci tana zaman zamanta. Masallacin da ta ci sama da miliyan 100 da wani abu, a zo a kashe, a zo a rusa ta. Masallaci ta ci miliyan 500, a zo a rusa ta. Haka kawai ana zaune a rusa ta. Saboda haka wannan gaskiya mai ɗoyi, wannan gaskiya na'am. Saboda haka wannan gaskiya mai ɗoyi da da yawa daga cikin mutanenmu ba sa son jinta, dole ne mu faɗi gaskiya ga yadda take. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Saboda haka wannan zukhurafatul masajid da ake yi baya da alaka da addini, kuma ba karantarwan addinin Musulunci ba ne. Saboda haka bari ku ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara akan irin waɗannan ababe da yadda kuma ya gargaɗi akan su. Saboda haka ya kamata kawai malamai ne ta kowane ɓangare, da malaman ɗariƙa da malamai da suke ɓangaren ƙungiya, su fito su faɗa wa duniya gaskiya, su kuma yi bayani akan wannan hadisin. Dan ka san babu wuya, ana fitowa aka gaya musu annabi ya ce ga hukuncin kaza, sai ta saba wa hanyar neman abincinsu, sai ta toshe hanyar maulansu, ta toshe kofan kwaram, ta toshe kofan ci da addini, to za su ce maka an yi saɓani, za su ce an yi saɓani. To yana tura tambaya, shin wai lokacin da annabi ya ce kaza, aka zo aka ce an yi saɓani, to annabi yana saɓani shi da waye? Ga dai hadisi nan wanda ya tabbata, Imam al-Bukhari ya fitar da shi mu'allakan, kuma a wani wajen ya fitar da shi mawquf, ya zo ne da riwaya mawqufi, kamar yadda wato ainihin Abu Dawud ya fitar da shi, da yake cewa hadisin yana nan a nan kurkusa cikin Bulughul Maram in ka ɗauka. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu an, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ma amartu bi tashyidil masajid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba amun umurni da ƙawata masallaci ba, da yi masa ado wanda ya wuce iyaka ba. Masallaci na zaman zamansa, an kashe masa kusan miliyan 500 haka kawai, da fankokinsa da esinsa da komi nashi, da mimbarinsa mai kyau, da kujerun ciki masu kyau na wa'azi, da kafet mai kyau. Haka kawai sai a zo a naɗe, a fitar da shi, a zo kawai wani ya zo ya rusa, ya ce wannan bai masa ba, zai kashe masa biliyan kaza. To manzo Allah ya ce ba mu umarni da wannan ba, ba mu umarni da wannan ba. Ibnu Abbasin radiyallahu an, hibrul umma wa turjimanul Qur'an, tekun ilimi na wannan al'umma, wanda yafi kowa fahimtar sanin Alqur'ani mai girma, kuma shi baya saɓani da annabi, sai ya ce ma'anan wannan magana shine ai, sai ya ce latuzakhrifunnaha, ya ce da sannu za ku koma kuna ƙawata masallaci, kama zakharafatil yahudu wan nasara, kamar yadda yahudu da nasara suke ƙawata masallatayyansu, wanda wannan ba karantarwan addinin ku ba ne. Saboda haka malamai da suka tashi yin bayani akan sharhin wannan hadisi suke cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, suka ce hakika manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yanha an tazyinil masajid, ya kasance yana hani akan ƙawata masallaci, min ajli alla tadkhula ad-dunya buyutallahi allati tuqarribuhum min al-akhirah. Yace saboda kada wato ainihin ƙawa ta gidan duniya a kusanta ta da wato ainihin al'amarin lahira, shine masallaci. Fa yata'allaqu an-nasu biha, sai mutane su kulla zuciyarsu da wato ainihin duk lokacin da suka shiga masallaci su koma sun mai da ita harkan duniya kawai, ɗaukan hotuna ake a ciki. Fayansarifu an khushu'ihim, Sai wato ainihin su juya daga khushu'i da yake kai na masallaci idan ka shiga, yadda Allah ya faɗa, walladhina hum fi salatihim khashi'una, sai a cire wannan khushu'in, a cire shi. Ko walladhina hum an fi salatihim khashi'un, wa'anda suke yin sallan su akwai khushu'i, to sai a cire wannan khushu'i na sallah. Wa khudu'ihim lillahi azza wa jalla, kuma kankan da kai da suke wa Allah maɗaukaki. Saboda haka kaga kenan ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye hanawa yayi. Masallaci na zaman zaman sa, idan an kashe masa dukiyar da ya dace, kai ka zo ka rusa kawai dan neman suna. Mala ya ce wa fi hadha alhadis yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, a cikin wannan hadisi manzo Allah na faɗa, ma umirtu, ai ma amarani Allahu azza wa jalla, cewa Allah bai mun umurni ba, wala kallafani, Allah bai kallafa mun ba, bi tashyidil masajidi, da ƙawata masallaci. Ai fihi wal yana nufin wat tashyidu huwa al mubalagatu fil bina'i, wuce iyaka wajen gini. Gini na zaman zaman sa na masallaci, sai a zo a rusa. Wat tatwilu fihi, da kuma wato ainihin ƙara masa tsayi ba tare da dalili ba. Wal maqsudu, ya ce abin da ake nufi shine adamu takallufi fi bina'il masajid, ba a so a sanya taklifi wajen ƙawata masallaci da wuce iyaka. Wa adamu raf'i bina'iha wa tatwili fihi, kada a daga ginin sa, wato ainihin a daga shi ya wuce iyaka yana zaman zaman sa haka kawai. Ga talauci na damun mutane, ba a je aka gina musu kamfanoni aka nema musu abin yi ba, ba a nemi sana'o'i wa matasa ba, haka kawai sai ulama utumbuna su zo su suna wato ainihin mene, suna wato ainihin cire fatawoyi wa masu kuɗi da masu dukiya, su zo su gina masallaci, domin ta iya yiwa wannan aikin masallaci da a bayar, za a bayar ne a hannun ɗansa, ɗansa injiniya ne, za a bayar a hannunsa, saboda haka manfa'an da ta dawo kansa. Ta iya yiwa ƙaninsa za a bashi, ta iya yiwa shine za a bashi kwangilan. To in dai za a ba da kwangilan zai samu percentage ɗinsa, an yi aikin biliyan 1 shi zai samu miliyan 60, to ya gwammaci ya taka hadisin Annabi ya bi ta kansa ya wuce. Kuma wannan barnan tana nan a cikin ƙungiya da ƙungiyanci, tana nan a wajen masu ƙaryan sunna, tana nan a wajen ƴan ɗariƙa, su ma suna nan suna ta ƙawace-ƙawace na ginin masallatayya, wanda wannan baya cikin shari'ar Annabi Muhammad, baya cikin karantarwansa, baya cikin shiryarwarsa, baya cikin shiryarwarsa. To wannan shine, Allah ya sa mu dace. Saboda haka ya ce summa allaka Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, Abdullah ibn Abbas sai ya ƙara bayani akan wannan, ya ce wato ainihin ƙa'ida na cewa ya ce wato ainihin latuzakhrifunnaha, ya ce da sannu ai saufa tuzayyinuna almasajid, ya ce da sannu da ga suna ƙawata masallaci, wa tabta'iduna an wasiyyati nabiyyikum lakum, za ku dinga nisantan wasiyan annabinku akan ku. Annabi ya gaya muku ba a masa umarni da kashewa masallaci biliyan 1 domin ƙawa ba, haka kawai tana zaman zamanta. To amma za ku saba ma wannan umarnin, za ku saba wa wasiyan annabinku, kama zakharafatil yahudu wan nasara, za ku koma kuna ƙawata masallatayya kamar yadda yahudu da nasara suke ƙawatawa. Ai kana ai kama zayyanatil yahudu sawami'ahum, kamar yadda Yahudawa suke ƙawata wajen ibadarsu, wa kama zayyanatin nasara kana'isahum, kamar yadda nasara suke ƙawata cocinansu. Haka za ku koma kuna yi. Saboda haka ya kamata ku sani kashewa masallaci biliyan 2, biliyan 1, biliyan 5, biliyan 6, wannan ba karantarwan addinin musulunci ba ne, ya saba wa karantarwan Annabi. Manzo Allah ya ce ba a masa umarni da haka ba. Saboda haka masallatayyan mu da suke Bauchi, waɗanda aka kashe musu miliyan 500, aka kashe musu miliyan 200, aka kashe miliyan 300, wai shin malaman da suke wannan masallatayyan suke karantarwa ba su san wannan hadisin ba ne? Ko tsagwaran san zuciya ne da ƙoƙarin faɗa da abin da Annabi ya faɗa? Ko kuma tsagwaron son zuciya ne da son mene da ƙungiyanci da son ganin me za mu samu? Shine kawai. Idan ba haka ba, me yasa ba ku taka musu burki ba? Me yasa ba ku taka musu burki ba? Me yasa ba ku yi magana akan kamfanonin da muke da su da suka mutu a jihar Bauchi ba? Wannan kuɗi da aka ware kusan biliyan 4 ko biliyan 5 ake gyaran wani masallaci. Masallacin na nan, jama'a suna tafsiri a ciki, ana sallah, ana komi, ana itikafi. Haka kawai ƙungiya da ƙungiyanci Suka kasa yin nasiha akan a bar masallacin nan haka. Ga kamfanin sitaya tana tsaye shekara da shekaru nan. Da shawari aka ba ma wannan mai kuɗin, ka ɗauko biliyan 1 ka sayi siteya ko ka karɓi hayanta ka zuba mana matasanmu a cikin mutum 200 su samu abin yi. Da yanzu an ci gaba. Da kamfanin siteya na Bauchi tana tayan mashin, tana tayan mota, tana tayan keke a da. Kai har mashin, har wasu mashina suna haɗawa, ƙananun mashin. Yau ta mutu, matasa babu abin yi. Ga sunan burjik, in aka ɗaga ta ita kaɗai da ta ebi kusan matasa mutum 200 a jihar Bauchi su samu abin yi. Yau ina take? Amma an je an kashe masallaci biliyan 6, biliyan 5, kuma a ce ba za a faɗa ba saboda ana tsoron ku. Kuma ku ce wannan addini ne, alhalin asalin abin ma annabi ya hana shi. Ƙawata masallaci da wannan ƙawa ɗin annabi ya hana. Amma ba za a iya faɗa wa mutane gaskiya ba. Ba za a iya faɗa wa mutane gaskiya ba saboda tsagwaran san zuciya. Tsagwaran san zuciya. Haka za mu yi addini? To wannan ne ba addinin Annabi Muhammad ba ne. Addinin Annabi Muhammad shine akan bar addinin ne a yadda ya dace. Kuma akan yi umarni ne da abin da Annabi ya faɗa. Ba wai abin da zaka duba me zaka samu a aljihunka ba. Yawa, lokacin da kake tunawa da me zaka samu a aljihunka a wannan lokacin, to kai ba musulmin ƙwarai ba ne. Yawa, kai ba musulmin ƙwarai ba ne. Allah ya kyauta. Saboda haka sai yake cewa, ya ce wa hazal qawlu lahu hukumur raf'i. Wannan magana na Abdullahi ibn Abbas yana ɗaukan hukunci na wato ainihin kaman maganan annabi ne, saboda wa ma udifa lin nabil marfu'u, ya ce yana ɗaukan hukunci na hadisi marfu'i. Ka annahu sami'ahu minan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce kaman ana jinginawa ne, kaman Abdullahi ibn Abbas ya ji ne daga bakin annabi, idh huwa min umuri al-ghaibi, saboda wannan al'amari yana cikin al'amarin gaibu, allati la wato ainihin la tu'allam, la wato ainihin la ta'lamuha illa bil wahyi, wanda babu wanda ya isa ya sani sai ta fuskan wahayi. Saboda haka wa fil hadisi, a cikin wannan hadisi akwai annahyu an tazyinil masajidi, akwai hani akan ƙawata masallatayya wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hana. Saboda haka dubi da wannan, malamai magabata na ƙwarai masu tsoron Allah sun yi jawabi da ishara mai kyau dangane da wannan. Saboda haka babu laifi ina ga mu karanta cikin abubuwa wanda suka inganta. Imam Abu Dawud cikin hadisan da ya rawaito, amma bari mu fara kafin mu karanta mu karkare da wannan hadisai, bari mu karanta maganan wato ainihin Imamul Ghazali, wanda Imamul Ghazali sufaye sun yadda da shi. Maganan da ya kawo cikin Ihya'u Ulumuddin, Imamul Ghazali, Abu Hamid Al-Ghazali kenan. Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullah yana cewa yayi kusa wa sufaye da kuma duk wani ahlus sunna wanda yana gani zai bari a saba wa umarnin Annabi Muhammad. Yana faɗa cikin littafinsa na Ihya'u Ulumuddin a mujalladi na 3 a shafi na 408, yana cewa wato ainihin Imam al-Ghazali ya ce wa firqatun ukhra, ya ce wasu tawaga ta daban, rubama qad iktasabatil mali min al-halal, ana iya samun su je su nemo kuɗin su ta fuskan halal. Mutum ne zai je kasuwanci ya samu kuɗi billions of naira, wa anfaqat alal masajid, sai ya zo ya ciyar akan masallaci, wa hiya aidan magruratun min wajhaini. Wannan abun shi ma yakan zamo ruɗu ta fuska biyu. Fuska ta farko, ahaduhuma, na farko, arriya'u. Mutum yana iya zuwa ya zo ya kashe millions of naira, billions of naira wa masallaci, amma kuma arriya'u, dan riya yayi, wa talabis sana'i, kuma sannan yayi ne domin neman ayabe shi. Fa innahu rubbama yakunu fi jiwarihi aw biladihi fuqara. Imamu Abu Hamid Al-Ghazali ya ce ta iya yiwa wannan wanda ya zo ya rusa masallacin miliyan 100 nan ya maida ita ta biliyan 3 ko biliyan 6, ta iya yiwa a makwabtansa ko a garinsa akwai fakirai, kaji akwai talakawa. Kuma ka isa ka ce masallacin da aka rusa na ƙungiya a garin nan Da ake kashe mata billions of naira, ka isa ka ce ba talakawa ne a garin nan? Ka zo ka je ka nan titin railway ka gani anguwannin da suka ba da suka yi hannun riga. Anguwan mahaukata ka duba ka shiga, babu talakawa a ciki. Anguwan Kandahar babu talakawa a ciki. Ƙofar Dumi ba talakawa a ciki. Anguwan Kur ba talakawa a ciki. Kobi ba talakawa. Anguwan cikin Gwallagama akwai talakawa. Akwai matasa burjik wanda ba su da abin yi. Ku yi yekuwa ku ce a nema muku matasan da ku ba su jarin 500,000 500 su riƙe kansu, ku gani. Sai masallacin da kuka rusa sai ta kasa ɗaukan jama'a. A daidai lokacin da mata suke tafiya cocina ana ba su mudu 10, mudu 5 da sunan addinin Kiristanci, suna karɓowa suna yawo, matanku ne, ana ba su Maltina, ana ba su Omo, suna yawo, suna zuwa jikin cocina ana musu nasiha, ana musu wa'azi su shigo addinin Kiristanci, a ɗauki mudu 3, mudu 5, mudu 10 a ba su. A daidai lokacin ake rusa masallaci, a kashe mata biliyan 6, a kashe mata biliyan 5, amma saboda mutuwan ƙwaƙwalwa ba za ku iya yin magana akan ga abin da ya kamata a yi ba, a bar masallacin a gina al'umma ba. Yayin da masallata ake kiransu zuwa ga wani addini na daban, ake sayan su saboda zafin talauci da ke damun su. Ta ma lokacin ulama'u tumbuna ba ruwansu da wannan, su damuwarsu yaya za a yi su ci, tunda su suna inuwa, kowa ma ya shiga rana, ba kes ɗinsu ba ne. Wannan shine addini? Wallahi wannan ba addini ba ne. Wannan ba addini ba ne. Dole a gaya muku gaskiya, wannan ba addini ba ne ba. Saboda haka ya kamata masu kuɗi su sani wannan rusau da suke wa masallatayya, an buga gangan siyasa da 'yan siyasa, kusan ba fa karantarwan annabi ba ne wannan. Ku ƙyale mana masallatayyan mu, ku gina masallata. Masallaci tana tsaye da fanka da AC da fanka da komi komi mutawaffar, da fentinta da komi da POP ta, sai a zo a rusa ta, ta ci miliyan 100 da to yanzu ana so a kashe mata biliyan 1. For what reason? Akan me? A dalilin me? Ga annabi ya ce ma umirtu bi tashyidil masajid, amma kun yi jifa da hadisin saboda a ciki akwai samun ku, a ciki akwai rayuwar ku a ciki, saboda son zuciya tsagwaranta. Wai da wannan ne za a yi addini? Allah ya sawake. Abu Hamid Al-Ghazali ya ce saboda haka ya ce wa sarfil mali ilaihim, da kuma juya dukiyan nan zuwa gare su, ahammu wa afdal. Yace inda mutum je juya dukiyan nan izuwa ga masallata, izuwa ga makwabtansa talakawan nan, shi yafi muhimmanci, shi yafi falala, wa aula, kuma shi yafi ma min as-sarfi ila bina'il masajid, akan a juya wa'annan kuɗaɗe zuwa ga ginin masallatayya. Ba injini ba, inji Abu Hamid Al-Ghazali a cikin Ihya'u Ulumuddin. Yace wa zinataha, da kuma masallaci tana zaman zamanta a buge ta a ce za a ƙawata ta. Wa innama yakhafu alaihim as-sarfu ila al-masajid li yuzhira dhalika bainan nas. Yace iyaka suna juya waɗannan kuɗin ne su mai da su zuwa cikin masallatayya, su 'yan siyasa, su masu kuɗi suna juya kuɗaɗensu ne su mayar zuwa masallatayya, li yuzhira dhalika bainan nas, domin hakan ya bayyana wa mutane sun yi aikin alkhairi a gari, a ce ai masallacin Alhaji wani da ya gina fi na kowa, masallacin ɗan takarawa ne, masallacin ɗan takarar gwamnan nan yafi na kowa, masallacin da sanatan nan ya rushe yafi na kowa, masallacin da reps nan ya rushe yafi na kowa. Kuma ku kasa gaya musu gaskiya saboda mutuwar ƙwaƙwalwa, saboda ana tafiya irin ta jahilci, ana tafiya irin na ci da addini malam. To wannan maganan Abu Hamid Al-Ghazali ya yi shi tun baya, kuma gashi da malaman ɗariƙa da malaman ƙungiya suna yi duka saboda son zuciya da me za su samu. Abu Hamid Al-Ghazali dai ai ba sufe ne, yana da alaƙa da sufanci. To ya kamata sufaye yanzu a garin nan a 'yan kwanakin nan, 'yan siyasa masallatayya nawa suka gina? Sun gina wa jahilin malamai, malamin jahilai masallaci a garin nan. An yi ƙawa, an yi ado, an yi wane ne a cikin masallacin, an zo an buɗe ta. An gina wa maloho masallaci, an yi ƙawa, an yi wane ne, an yi wane ne a cikinta. Millions of naira za a iya ba a kashe wa masallaci. Masallaci za ta iya cin miliyan 20 fa ta zauna lafiya. A'a, sai an kashe mata miliyan 100 da wani abu. Mutane suna fama da kansu.
Wai malaman addini ne suke yin wannan. Al'umma suna fama da kansu, matasan mu ba su da sana'an yi, matasa ba jari, an gama makarantu ana zube sai sace-sace. To ga irin ta nan. Yayin da ba za ku faɗi gaskiya ba, ba za ku gaya wa mutane gaskiyar abin da ya kamata su zauna a kai ba, to wallahi tallahi ana cikin bala'i, ana cikin bone, in dai ba za a faɗi gaskiya ba. Saboda haka masu kuɗi da suke Abuja kuke turawa da kuɗaɗen ku wasu garuruwa ana rushe masallatayya, ana saka billions of naira, ya kamata ku sani wallahi tallahi wannan aikin da kuke ba aikin Allah ba ne. Yawa. Kuma za ku ji bayanin wannan aikin. Wannan aikin da kuke yin sa, wannan aikin da kuke yi din, akwai abu mafi muhimmanci da ya kamata ku yi ba wannan ba. Wannan kenan. Masu kuɗi da suke Lagos, wayanda suke Europe, wayanda suke Asia, wayanda suke Khalij, suna tura da kuɗaɗen su billions of naira akan a rushe wata masallaci. Ku bar mutane a masallacin su, ku gina masallata. Sai dai idan bukatan hakan ya kama wani na daban. Idan ya zama na fili ne mai tsada aka samu a waje, mutane suna da bukatan masallacin, aka saya miliyan 100 aka gina wajen miliyan 200 ko miliyan 300, wannan babu laifi akai. Bukatan haka ne ta kama, haka ya kamata za a yi. Amma haka kawai masallaci na zaman zaman sa an kashe masa miliyan 200, a zo wani dan siyasa kawai saboda na so ya kamfen ɗinsa ya zo ya rushe ya kashe masa biliyan 2, wani kuma nan gaba shi ma ya zo ya rushe ya kashe masa biliyan 6. Wannan albazazzaranci ne da dukiya, wannan albazazzaranci ne, kuma ba karantarwan addini ba ne wannan. Yawa, Allah ya sawaki, Allah ka raba mu da son zuciya. Ka ji wannan? Abu na biyu, Abu Hamid Al-Ghazali ya ce annahu yasrifu ila zukhurifatil masjid, rushe wannan masallaci da ƙawata ta yana komawa zuwa ga ƙawata masallacin, wa tazyinihi da yi masa ado, bil manqushi da abubuwan zane. A cewa an ebo masu zane daga India, an ebo masu zane daga China, za su yi zanen ayoyi a jikin masallacin. Waye ma ya ce tukunna wai zanen ayoyi a cikin masallaci addini ne? Wai tukunna ma mu tambaye ku, waye gaya muku addini ne? Waye gaya muku addini ne? Zanen ayoyi da ake a zana ayatul kursiyu, a zana kulhu a cikin masallaci, wallahi ba addini ba ne. Musulunci bai yarda da wannan ba. Kuma su ulama tumbuna sun sani, sun sani sarai, sun sani. Amma saboda son zuciya ba sa iya faɗa wa masu kuɗi wannan magana. Yawa, saboda suna tunanin yau idan ya gaya masa ta ina kuɗin man motarsa zai fita. Yana tunanin yau idan ya faɗa masa gobe ce fanin gidansa ya zai yi. Yau idan ya faɗa masa idan aka tashi raba ragon lahiya ina nashi, tafiya umra ya zai yi da shi, aikin haji za a ce ba sunansa a ciki. Trash mala. Imamul Baghawi duk tarin ilimin da Allah ya masa har ya rasu bai taba zuwa aikin haji ba. Kuma ga alkhairinsa a yau kana karantawa. Saboda haka sai an tsarkake babin malanta, sai an tsarkake ta da kyakkyawan niyya, sai an tsarkake ta da asalin addinin Annabi Muhammad. Yawa, ba da son zuciyan wasu ba, ba da kungiyancin wasu ba, ba da jagorancin wasu rubabbu ba da sunan addini ba. Allah ya sawaki. Sai ya ce allati hiya manhiyun anha, wanda asalin ma wa'annan zane-zanen an hana su. Wa shagilatu qulubil musallina, irin wannan zanen a cikin masallaci kaga an rubuta qul huwa, an rubuta ayatul kursiyyu, suna shagaltar da masu sallah. Wa mukhtatafatan absarahum, kuma suna ɗaukan hankali, suna ɗaukan hankali na masu wa, na masu yin sallah. Wal maqsudu min salati, kuma asalin manufa na wato ainihin sallah al khushu'u shine tsantseni, wa hudurul qalbi da kusanto da zuciya. Wa zalika yufsidu qulubil musallina. Amma a yau an wayi gari masu kuɗi suna cire kuɗin su mai yawa su je su ebo masu zane a China, masu zane a India, su zo su rubuta musu kulhu a cikin masallacin su. Kar ka zata lada da ka samu, zunubi da ka samu dan ka ɗauki hankalin mai sallah. Haka Imamu Abu Hamid Al-Ghazali ya faɗa, ya ce maimakon wallahi ka samu lada, zunubi da ka samu. Saboda mene? Ka kawar da hankalin mai sallah, kuma laifin kanka zai koma. Kai kasa aka yi rubutun kulhu a jikin masallacin, ya zo yana duba design din. Kai kasa aka yi rubutun Allahu la ilaha illa huwa a jikin masallacin, ka zo kasa yana dubawa, ya manta da sallah yake yi, yana duba design da ado na cikin masallacin, to laifin kai da ka ɗauka. Kai mai kuɗi kai da ka ɗauka, da kuɗin ka ka sayi wuta, da kuɗin ka. An kasa gaya maka gaskiya ka gyara. An kasa gaya maka gaskiya ka gyara. Yawa. Saboda ulama'u sharri, ulama'u nifaq, Ulama'u tumbuna, su damuwarsu kullun ya zai su ci abinci, su ne kawai. Yawa, da su da karnukansu. Allah ya sawake. Allah ka raba mu da ci da addini da ci da ceto. Wannan kenan. Saboda haka sai ya ce, sai a wayi gari, wa zalika yufsidu qulub almusallin, wannan abun yana wato ainihin ɓata zuciyan masu sallah. Kaji, wa yahbitu thawabahum bidhalik, sai ya jefar da ladansu a haka. Wa wabalu zalika, ya ce laifin wannan duka kulluhu gaba ɗaya yarji'u ilaihi, yana koma zuwa ga wanda ya kira aka zo aka yi zanen nan. Ba fa inji ni ba, inji Imamul Ghazali, Abu Hamid Al-Ghazali. Yace wallahi idan da zaka je ka ɗauko mai zane daga China ya zo masallaci ya zana Ayatul Kursiyu, da ka ɗauko mai zane daga India ya zo masallaci ya zana maka Qul a'udhu birabbil falaq, da ka ɗauko mai zane daga Kano, daga Lagos ya zo yi design kawai a cikin masallaci na Qul huwa ko na Ayatul Kursiyu, wallahi idan da ka mutu duk laifin waɗanda suka zo suka duba ba su samu nutsuwa cikin sallah ba, kai da ka ɗauki laifin, in ji Abu Hamid Al-Ghazali a cikin Ihya'i Ulumuddin. Yau ulama'u tumbuna, tsakani da Allah, wannan karatun ba ku san shi ba ne? Wai shin ulama'u tumbuna, dan Allah, ulama'u kungiyanci, ulama'u masu bautan shehu, ulama'u gausu, dan Allah wannan karatun ba ku san shi ba? Wai ba ku san wannan karatun ba? Ko tsagwaran san zuciya ne kawai? Tsagwaran san zuciya ne da ƙoƙarin juya addinin Annabi Muhammad ya zama wani abu na daban. To wannan shine problem ɗin da muke fama da shi, malam. Wannan shine matsalar da muke fama da ita. Allah ya sawake. Saboda haka sai ya ce, saboda haka wa huwa ma'a zalika yaktaru bihi, tattare da haka shi wanda ya zo ya kashe wannan miliyoyin kuɗi wa masallaci, an mata design na miliyan 20 a cikinta, ya rudu da wannan. Wa yara annahu min alkhairat, yana ganin wannan ma yana cikin alkhairi ne wai. Subhanallahi. Yace wa yu'addu zalika wasilatan ila Allah, kuma shi na ganin wai wannan abun hanya ne ma na zuwa zuwa ga Allah. Wa huwa ma'a zalika qad ta'aridu li sukhtillahi ta'ala, amma bai sani ba wannan abun zai iya kusanto masa fushin Allah. Wa huwa yazunnu annahu muti'un lahu, shi kuma na zaton cewa wai wannan abun biyayya ne wa Allah. Wa mutamathilun li amrihi, kuma yayi tsammanin wai yana bin umarnin Allah ne. Wa ƙarshen washe qulub ibadallah, alhalin ya zo ya sanya rudani wa bayin Allah a zuciyarsu suna sallah. Bima zakharafahu min almasajid, na abin da ya zo ya ƙawata a cikin masallaci. Da haka maimakon adon da ka kashe miliyan 20 a cikin masallaci kake alfahari, masallacin ƙofar gidan Alhaji wane, masallacin sanata wane da ya gina, an kashe a ciki kawai miliyan 20 aka yi na design, maimakon ya kai ka aljanna, wuta da ka je, wuta za ka wuce da wannan. Yawa, saboda me yasa? Ka zo ka ɓata, ka gurɓata wa mutane ya sallansu. Saboda ka kashe kuɗinka a banza, maimakon ka je ka gina matasa ka ba su jari, ba ka yi haka ba. Da ka yi haka, da manzon Allah aiki, da maganan annabi ya aiki a kanka. Da ka yi haka, da maganan annabi ya aiki a kanka. Wallahu fi auni al. To amma ba ka yi haka ba, sai ka tsaya ulama'u sharri suka baka fatawa, fatawan da za ta kai ka tabaruka. Ka kashe wa masallaci miliyan 100, amma ka sayi ta hanyar tafiya gidan wuta ne baka sani ba. Ka kashe wa masallaci biliyan 6, amma hanya ne da dai kai ka zuwa ga hawaye baka sani ba. Saboda me? Ka saba umarnin annabi. Ba haka annabi ya ce kai ba, ba haka annabi ya ce kai ba. Ka bar musu masallacin su, ka je ka gina al'umma. Ka bar musu masallacin su, ka je ka gina al'umma. Yawa. To amma ina, la hayata liman tunadi, saboda jama'a ba sa son gaskiya, tsagwaranta ba sa so. Yawa, sun fi so a ba su su yadda suka ga dama, su ɓata addinin. Malaman sharri su ɓata addini, malaman nifaq su ɓata addini, ulama'u tumbuna su ɓata addini. Allah ya sawake. To wannan shine. Saboda haka wannan magana su ne maganganu wanda Imamul Gazali ya faɗa. Wallahi maganganu ne waɗanda suke wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazin azim. Sai wanda Allah ya masa baiwa zai iya kalla da idon basira, ya kalla ya gane cewa lalle akwai bukatan ya koma yayi tuntuntuni yayi gyara. Saboda haka ulama'u tumbuna, ulama'u sharri, ulama'u kungiyanci da ƙungiya, no market fa.
Wallahi da ikon Allah sai an daina ci da addini. Wallahi sai kun kama sana'an yi. Wallahi sai kun koma cikin kasuwanni. Tun da kafirai suka har suna ganin cewa annabi da su zage shi, mali hazar rasul ya akulu ta'am wa yamshi fil aswaq, annabi ya san hanyar kasuwa, annabi yana kasuwanci. Wallahi sai kun daina ci da addini, sai kun daina ci da addini. Da ikon Allah wannan addinin baka isa ta ma riga ba, baka isa ta ma wando ba, matuƙar muna raye. Dole ne ka bar addinin ta sarara a yi ta yadda ya dace. Yawa, ba wani ulama'u sharri da ya isa ya juya mana akalan addinin mu ta koma ci da ceto, ta koma ci da addini. Ku canja akalan da annabi ya zo da addininsa, ku koma kawai abinci da ku dinga ci da addinin. Ba ku isa ba, saboda kawai da a baku kungila, ko za a baku, ko da a baku wato ainihin mene, foreman na aiki, ko za ku samu mene, wani kuɗin shiga. Saboda haka no market, ulama'u tumbuna, ulama'u tumbuna ba market. A koma a je a nemi sana'a, a je a nemi sana'an yi. Amma da ikon Allah, da ikon Allah wannan harkan insha Allahu ta'ala sai mun kawo ƙarshen ta. Ci da addini dai a ƙasar nan in Allah ya da sai an daina ci da shi. In ma za ka je ka nemi abin yi, ka je ka nema kawai. Yawa, yadda masu kuɗi suke tafiya su je su yi kasuwanci har Allah ya azurta su, saɓi jakanka ka shiga kasuwa kai ma, saɓi jakanka ka je ka nemi abin yi. Yawa, yan ci da addini, yan maula, yan kwaram, kuna neman ku ɓata wa addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi suna. Kun saya mana ƙasƙanci. 'Yan siyasa suna kallon banza wa malamai, saboda su kansu sun san akan ƙarya kuke. Abu ne wanda ba za ku iya, abin da addinin ya zo da shi daban, abin da kuke yi daban. Wadda ustazul fiqh ne wal usul fi kulliyati da'wa wa usul din a Jami'atul Qudus, yana faɗa wa faqahullah, ya ce ba'da an saqa ta'ifa min al-adilla ala man'i ta'liqi suwar fil masajid, ya ce ara annahu la yajuzu ta'liqu suwar mahama kanat fi qiblati al-masjid. Yayi bayani yake cewa kowane irin hoto ko zane a gaban masallaci ya ce bai halatta ba. Wa kadhalika ta'liqul lawhat, haka jingina kowane irin allo wanda a jikinsa akwai rubutu, ko a zo a zana wato ainihin ayoyin alqur'ani a jikin masallaci. Sawa'un kanat lawhatul qur'aniyya, ya ce wannan allo ne na qur'ani, aw majallat, ko kuma majalla ha'id, aw nahwiha, ko makamantansu, fi qiblatil masjid wa amama al musallin, a gaban masallaci da gaban masu sallah. Yace duka wannan ina ganin bai halatta ba, li'annaha bit ta'kidi tushghiluhum an salatihim, lalle da gaske tana shagaltar da mutane akan sallah. Wa yanbaghi bi shakalin ab, ya ce wannan yana halatta wato ainihin bi shakalil am, da fuska gaba ɗaya, tanzihul masjid an misli hazil umur, a tsarkake masallaci daga wayannan abubuwa. Fal masajidu laysat ma'arid, masallaci ba wajen bijiro da kayan ado ba ne, wala matahif, kuma sannan masallaci ba wajen, ba gidan kallon zu ba ne. Lita'aliki suwar da a zo a ce ana allaka surori da zane, wannan abun bai halatta ba, kamar yadda ya faɗa. Saboda haka a maganganunsa lalle suna nan akan hida. Kuma ko da wato ainihin Imam Usaimin da ya tashi magana ya kawo bayani na Hafiz bin Hajar da yake faɗa, ya ce wa inna ma zukhrifatil yahud wan nasara ma'abiduha hina harafu kutubahum. Yace ya kamata ku sani lallai Yahudu da Nasara su kansu ba su fara ƙawata masallatayyansu ba har sai da suka juya littafinsu, wa baddaluha, suka canja ta. To haka mu ma idan yanzu aka bar ulama'u tumbuna, ulama'u ci da addini, idan da za a bar su, to da su canja wannan abun, sai sun maida ci da addini ya zamo addini ne, sai sun maida ƙawa da wato ainihin ado na wuce iyaka wa masallaci da sunan addini. Idan ka musu magana sai ai ga masallacin Madina, ga na Saudiya. A'a, idan masalan akwai wani kuskure wanda aka zauna a kansa, ai akwai abubuwa da yawa wanda ka gani a Saudiya ana yi amma kuma baka yi yanzu haka, saboda ka san ya saba wa sunna. A matsayinka na malamin ƙungiya, malamin ƙungiya idan kana ɓangaren Izala na Kaduna, in ka je masallacin Saudiya yana jiyarwa a yanzu haka. Me yasa masallatayya na Izala ba a jiyarwa? Saboda kun tabbatar da cewa jiyarwa ba sunna ba ne ba, shi yasa ba a yi. Kazalika to haka nan ma yadda kuka tabbatar da wancan ba sunna ba ne, shi yasa ba ku yi. To haka Nan ma ƙawata masallatayya ba sunna ba ne, kawai su mamalik masu mulki su suka zo suka dinga yin aiki wa masallatai, amma ba umarnin Annabi ba ne. Su kuma masu mulkin ba san addini ba da yawa su. Wannan kenan. Malamai daban, har a yanzu a Saudiya malamai daban, masu mulki daban. Kowa na iya gani yanzu abin da Muhammad Salman yake yi, Muhammad Waliyul Ahad da yake yi, abubuwan da yake ba na addini ba, saboda bai san addini ba. Amma kuma ga malamai na addini suna faɗan abubuwa na addini na asali yadda suke, irin su Fauzan al-Fauzan. To haka ne. To haka kuma gashi nan carbi ba addini ba ne, carbi ba sunna ba ne. Gashi da ka je Saudiya ka samu ana sai da carbi. To amma sai da carbi a Saudiya ya tabbatar da addini ne? Ba addini ba ne ba. Yawa. So saboda haka haka abin yake. Ƙawata masallaci da kaga an yi na Madina, ƙawata masallaci da kaga an yi na Makka, shi ma ba karantarwan Annabi ba ne, aikin masu mulki ne. Saboda haka ka gane karatun fes ya fita maka, malam, ba wani kwana. Saboda haka wannan maganan ya kawo cikin Masu'atul Fiqhiyya, sannan kuma yi ishara akan ya ce zahaba jamhurul fuqaha ila annahu yakrahu zukhrufatil masjid bi dhahabin aw fiddatin. Ci gaba ɗaya jamhurul ulama sun tafi akan cewa an kyamaci a ƙawata masallaci da zinare ko da azurfa, ko a masa zane a jikin gini, ko a masa ado da wasu wato ainihin nau'in kaloli daban-daban wanda za a rubuta, aw gairiha, ko da makamantan haka, mimma yulhil musalli an salati, wanda zai kauda hankalin mai sallah akan sallansa. Abdullah bin Abbas yana fada, ya ce anzala sallallahu alaihi ya ce ma umirtu bi tashyidil masajid, ya ce fa tashyidu ay aljussu, shine yin ado da siminti ko da wani abu. Ibn Abbas ya ce latuzukhrifannaha kama zakhrafatil yahud wan nasara, ya ce za ku zo kuna mata kawa kamar yadda yahudu da nasara suke yin kawa. Kamar yadda Anas bin Malik radiyallahu anhu ya rawaito, yake cewa manzo sallallahu alaihi ya ce la taqumu sa'a hatta yatabaha an-nasu fil masajid, ya ce kiyama ba da ta tsaya ba, inji manzo sallallahu alaihi har sai mutane sun zo suna kafafa da masallaci. Kuma gashi mun gani yanzu a jihar Bauchi masallacin ƙungiya ana kafafa da ita, ƴan ƙungiya su ce nasu yafi, masallacin ɗariƙa suna kafafa da nasu akan kwana, suna cewa nasu yafi. To yanzu gashi za a rushe fada ita ma dan a zo a ce tafi. Yatabaha nasu fil masajid, sai mutane sun zo suna kawa da masallaci. Wannan ba karantarwan Annabi ba ne. Kafafa da kawa da musayya akan masallatayya da jiji da alfahari akan masallaci ba karantarwan Annabi ba ne. Wannan shine. Saboda haka shi yasa Abu Darda rahimahullah, Abu Darda radiyallahu anhu yana fada, ya ce idza hallaitum masahifakum, wato ainihin wa zakharaftum masajidakum, ya ce da aka wayi gari kuka koma kuna yin kwalliya wa wato ainihin wa Qur'aninku, kuka koma kuna ado wa masallatayyanku, ya ce faddimaru alaikum, to babu shakka kusan halaka ya zo muku. Wali anna dhalika yulhi musalli an salati bin nazri ilaihi fayakhillu bi khushu'ihi, saboda wannan yakan iya sanya baraka wa mai sallah, ya wayi gari yana kallon masallaci a matsayin me, a matsayin kayan ado. Wali anna hadha min ashrati sa'a, wannan yana daga cikin alama na tashin alkiyama, yana cikin alama na tashin alkiyama. Saboda haka wayannan dalilai a takaicen takaitawa a lallai suna nuni a fili akan cewa bai halatta ba, bai inganta ba, kuma baya cikin karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ƙawata masallatayya da yi musu ado na wuce iyaka. Saboda haka kira da babban murya, a ji tsoron Allah. Annabi bai yi saɓani da kowa akan wannan hadisin ba, balma Abdullahi ibn Abbas ya fahimci hadisin da kyau, shi yasa yi bayani. Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai da ya dafa kansa da kansa ya ce Allahumma faqihuhu fid din wa allimhu ta'wil. Allah ka fahimtar da shi addini, Allah ka bashi ilimin sanin Alqur'ani mai girma. Saboda haka shine hibrul umma wa turjumanul Qur'an, shine tekun ilimi na wannan al'umma, kuma wanda yafi kowa sanin ma'anan Alqur'ani mai girma bayan Annabi Muhammad da sauran sahabbai ridwanullahi alaihim. Saboda haka na tura ƙalubale, dan Allah zan buɗe waya yanzu, duk wani ɗan ƙungiya da ƙungiyanci da duk wani bawan shehu mai bautan gausu wanda yake da ja akan wannan hadisi da maganganu da na karanta, yake da ja akan su bisa ilimi, to.
To dan Allah ya kalubalance ni. Ya kalubalance ni domin ya wayar da kan al'umma akan cewa abin da na faɗa ba haka ba ne, ko abin da na faɗa baya cikin littafin, ba karantarwan haka ba ne ba. Da Allah ya kalubalance ni. Wannan shine zama na farko. Wannan shine zama na farko. Saboda haka karnukan da su yi haushi, muna da fatawoyi kuma na malamai, za mu zo mu karanta su insha Allahu ta'ala. Amma saboda ba lokaci, na ɗauki alƙawarin zan ba da dama masu kiran waya da su kira waya. So saboda haka yanzu ƙofa a buɗe take insha Allahu ta'ala. Na tsaya ƙarfe 11 kenan daidai. So saboda haka duk wanda yake da ja cikin ulama'u tumbuna ko ulama'u ƙungiya, to falillahi alhamdu, da Allah ya bugo ya kare mu bisa idan akwai wani abu wanda yake ganin mun karanta ba haka ba ne, mun karanta ba haka magabata suka ce ba, ko kuma annabi ba haka yake nufi da hadisin ba. A gaya mun annabi da waye yi wa yayi saɓani akan hadisin. Saboda haka ga WhatsApp call, wanda yake son dai kira, ga namba nan 07039883317 insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. WhatsApp call insha Allah. Kuma yawa, kafin masu kira su fara kira, akwai wata bayar Allah da ta yi tambaya bisa karatun da muka yi a shekaran jiya. Kasancewan ya kamata in yi bayani akan haka. Na yi bayani akan hukunci na haramcin shan moringa da ake sha na kayan shaye-shaye, ba moringa na wato ainihin zogale da ake sawa a abinci ba ko kuma ake amfani da shi, wanda kaman ƙasashe na Saudiya suna sa shi a abinci, wasu suna sawa a miya da sauransu. Wannan moringa na zogale, mutum ya kwaɗa zogale ko ya zuba zogale a cikin miya ya ci, wannan halal ne. Muna magana ne akan moringa 'yar Najeriya da Ghana wanda ake haɗawa, akwai nau'i na kayan bugarwa a cikinsa wanda ake shaƙa a hanci a kaɗa kai, kamar yadda ake shan cocaine ko yadda ake shan ice ko wani abu makamancin haka. Wannan kai tsaye kayan shaye-shaye ne kuma haramun ne a shari'ar musulunci. Sadaka wajibi ne kowane musulmi ya nisanci wannan domin zaman lafiyarsa. Wannan shine, amma ba wancan moringa din ba. Allah ya sa mu wanye lafiya. Na'am, to ga wani ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akan maka barka da dare.
Barka malam. Wa ke magana kuma Daga ina kake kira?
Yaya aiki? Sunana Sagir Idris Rafin Tambari daga nan jihar Bauchi.
Ok, Malam Sagir Rafin Tambari. Gaskiya ne. Daga nan jihar Bauchi.
Eh Barka. Eh, barka da warhaka.
Barka ne. Ka saurari maudu'in da muka tattauna a kai?
Gaskiya na saurara sosai tun daga farko.
Na'am.
Kuma gaskiya maganan ka haka take gaskiya.
Na'am.
Wannan masallatai da ake ƙawata su wajen gine-ginen nan, wallahi musamman alal misali mu ɗauki wanda suke masallatai da ake ginawa ƙarƙashin ƙungiya.
Karkashin ƙungiya, na'am.
Wallahi wannan kuɗin da aka yi amfani da shi wajen gina wannan masallatai, da alal misali su wanda suke ƙarƙashin ƙungiyan talakawa daga cikin su aka raba musu shi a matsayin jari, wallahi da yafi.
Gaskiya ne.
Saboda a ƙarƙashin su akwai talakawa gaskiya wanda cin abinci ne da gobe ma wallahi yafi ƙarfin su.
Haka ne.
Da an yi wannan amfani da shi aka ba su jari, kaga ko ba komi da su taso su ma kuma har su ciyar da na ƙarƙashin su.
Su ciyar da na ƙarƙashin su sosai ma.
To amma kaga ana zuwa ana amfani da shi, kusan abin da zaka ce ma baya da ma amfani gaskiya.
Haka ne.
Gaskiya sai dai Allah ya rufa mana asiri kawai. Abin kuma na daga cikin abubuwan da dakta kafin ya rasu ya dinga faɗa da shi kenan.
Na'am.
Gaskiya Allah ya taimake mu ko Allah ya sa a gyara kamar yadda ka faɗa cikin maganganunka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya ƙarfafa maka gwiwa, Allah ya sanya albarka a cikin dukkan al'amuranka.
Amin, amin, amin Malam Sagir, Allah ya kara wa rayuwa albarka.
Insha Allah muna ci gaba da sauraron ka, insha Allah muna bibiyan Allah.
Mun gode sosai, mun gode sosai, Allah ya kara wa rayuwarka albarka.
Amin, amin, na gode sosai, na gode.
Lalle maganan da Malam Sagir yayi, akwai wani ɗan ƙarin bayani da nake so zan yi. Maganan da Malam Sagir yayi ya ce, so da yawa wa'annan masallatayya da ake rusa su, masallaci tana gina a ƙarƙashin miliyan 200, a zo a rushe ta a ware mata biliyan 2 ko biliyan 3 da sunan za a gina. Da taimakawa ake wa 'ya'yan ƙungiyan da an wuce nan. Wallahi haka ne.
Yau kana iya samu akwai ɗan agajin da yake talauci na dukansa min kulli fajjin amik. In zai kayan agajin ma tukunna, in aka ce yau a ɗinka sabo, bai da kuɗin saya. Lanyat, ka ce masa sai lanyat, ya fi ƙarfinsa. To irin wa'annan inda da ka same su cikin 'yan agaji, ban ce duka 'yan agaji kowa yana fama da kansa ba, a'a, ina magana kan wa'anda suke fama da kansu, da a nemo su, a neme su cikin su, cikin 'yan agaji, a ware a cikin biliyan 2 ɗin nan, a ware 200,000 ko 300,000 a ce kuwa an bashi jari don ya gina rayuwarsa. Shi masallata nawa zai taimakawa? Kaga da an ci gaba. To amma ina mutuwar ƙwaƙwalwa. Masallaci tana zaune da fanka a cikinta, da AC a cikinta, ana karantarwa a cikinta, tana tsaye damaras. An kashe mata kusan miliyan 200 ko 300. Kun zo kun ce haka kawai wani ɗan siyasa ya zo ya ce a'a, shi bai yadda ba, ya sa an rushe ta, an yi flat da ita, wai zai kashe mata biliyan 2 ko biliyan 3. Yanzu yana so ya kashe mata miliyan 1000 sau uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane suna fama da yunwa, mutane ba su da abin da za su ci, talauci na dukan mutane, matasa babu sana'an yi. To ina da ka irin wannan? Ka ce min ina da ka irin wannan? Lalacewa, mutuwar zuciya, mutuwar ƙwaƙwalwa, kai mutuwar ƙwaƙwalwa. To saboda haka shi yasa dole akwai abubuwan da suke da bukatan a gyara su. Allah ya ba da ikon gyarawa. Ga wani ya shigo ta normal call, bari mu ji waye ne. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Na wuni ma.
Malam, barka, lafiya kalau, alhamdulillah. Daga ina kake kira? Muna sauraron ka. Ka saurari abin da muka yi karatu akai?
Insha Allah ba yan mana kallo malam.
To alhamdulillah, muna sauraron ka. Kana da wani ƙarin bayani?
A tambaya nake da shi malam.
Na'am.
Daga Cross River ne, Ogoja Lokacin ce malam. Ina
Na'am.
tsoron su. Allah saka da alheri, Allah ƙara taimako.
Amin. Amin. Muryar naka kamar na yin ƙasa sosai a ran kaɗan daga murya kaɗan.
Shi Allah saka da alheri. Shi malam, tambaya na.
Na'am.
Kamar yanzu da gina masallaci.
Na'am.
Da kuma musuluntar da kafirai a taimake su da sauransu.
Na'am.
Da kuma ka je ka yi taimako.
Na'am.
Mutum ya zo ka je cikin buƙata.
Na'am.
Shi ma.
Okay. Na'am. In na ji tambayar naka, kana tambaya kace kamar misali da gina masallaci da musuluntar da waɗanda suke kafirai ko?
A kama a samu wanda zai ba zai
A samu kuɗi, a samu wanda zai tafi ƙauye yana musuluntar da su.
Yau ba yana ɗan kuma
Yawwa, sai na uku kace da mene?
Da kuma taimako ma yana buƙatar taimako
Yawa, da kuma buƙatan da mutumin da yake da buƙatan taimako, wanne fi cancanta? Wannan su ne tambayoyinka. Na'am. To kowanne a ramma akan yi dubi ne zuwa ga buƙata na kowanne. Saboda yanzu za mu yi dubi ne zuwa ga masalan garin da babu masallaci. To buƙatuwa zuwa ga ginin masallacin nan shi yafi, sai a gina musu. Yanzu garin da aka samu akwai masallatayya ko anguwannin da aka samu akwai masallatayya, bal kowane kwana ma ka sha zaka iya samu akwai masallaci. Kamar anguwa ne da zaka ga akwai gidaje 50, akwai masallaci biyar a ciki. Kaga ai sun wadatar. Maimakon ka zo ka yi na shida kai ka ware kanka, to gwanda wannan kuɗin masallacin ka ɗauka ka ba wa masu da'awa su tafi ƙauye da'awa su musuluntar da mutane. Amma a garin da ka zo duk garin sai ka samu ba masallaci, kuma sannan ƙauyukan da suke gefen nan musulmai ne. Kaga ba mu da buƙatuwa zuwa ga me? Zuwa ga a tura wasu ne, wasu su tafi da'awa domin musuluntar da wasu. To ginin masallaci a wannan bagiran shi yafi fiye da kace zaka ɗauki wasu kuma ka tura su wani waje, saboda muna da buƙata a nan. To haka kuma za a duba a gani a inda taimakon al'umma shi yafi. Mutane ga masallaci, ga masu da'awa, an samu wasu sun ɗauki nauyin da'awa, suna ana tafiya da'awan ana musuluntar da mutane. Ko sannan kuma masallatayyan akwai. To yanzu me ya kamata? Taimakon masallata shi yafi muhimmanci akan fiye da wancan.
Saboda a koda yaushe za a yi dubi zuwa ga buƙatuwan al'umma, zuwa ga abin da ya kamata a yi musu. Yanzu a cikin gari, kaman irin Bauchi, kaman irin Kano, kaman irin Kaduna, zaka ga duk ustazan da suke kai kawo akan a gina musu masallatayya, ƙoƙari ake a yi gasa. Kaga buƙatuwar mu a cikin anguwanni da masallatayya bai kai kaman buƙatuwar mu da a tafi ƙauyuka ana wayar da kan Kiristoci, ana musuluntar da su ba. To maimakon ka cire kuɗinka miliyan 10 ka gina wa ustaz masallaci, ya zo yana rigima da limaman anguwa, to gwanda a ware miliyan 10 a tura wasu su je su musuluntar da wasu, yafi. To kaga wannan shi yafi. Yawa lokacin da masallata suke fama da kansu, kamar yanzu a jihar Bauchi a nan a shekaran da ya gabata mun yi ta fama, wasu ƙungiyoyi suka zo wanda ba musulmai ba, suke raba omo, suke raba shinkafa, suna ƙoƙarin maida musulmai, matan musulmai su zama ba musulmai ba. To kaga a nan wajen, shin ginin masallaci muke da buƙatar sa wannan ba gidan? A'a, kaga buƙatar mu shine mene? A taimaka wa matan talakawa, a taimaki mazajen talakawa da jari, shine buƙatar da muke da shi. Ba ginin masallaci a kashe mata biliyan 1 ba. To malam, wannan karatun, wannan fahimtan, wannan wayar da kai din shine abin da wallahi musulman mu suka rasa, malaman da ba sa tsoron Allah kuma suka buya bayan su suke ci da addini. So saboda haka kaga za a yi dubi ne zuwa ga al'umman buƙatuwarta zuwa ga abin. Kowace al'umma abin da aka ga, kowane yanki abin da take da buƙatarsa shi ya kamata a mata.
Na gode, malam.
Yawa, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Mun gode sosai, wannan tambayan taka ta ba da ma'ana matuƙa sosai. Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin, amin. Yanzu haka malam, mu a nan Kofi muna da kwasba ne a
Na'am, maganan ka baya fita sosai a rama, sai ka dan daga murya.
Shekaran jiya, yawa na ce shekaran jiya mun yi launching na masallacin mu.
Na'am.
Muna son mu gina a nan.
Kace shekaran jiya kun yi launching na masallacin ku.
Mun yi launching masallaci.
Na'am.
Har nan da muka gayyata.
Na'am.
Wannan masallaci shekara ya kusan yana neman shekara kusan 100.
Na'am.
Ya kamata mu gina wani lokacin da muke kai suka ce mana su za su taimake mu saboda zaman amana da aka yi su ma.
Na'am.
Suka daɗi, suka yi farin ciki.
Na'am.
Masallacin muke buƙatar a gina mana saboda masallacin ya jima.
Eh. Muryar naka yana yin ƙasa sosai a rama, kamar muryar ka ɗan ƙara volume ɗin wayan ka ɗan ƙara volume ɗin wayan, baya fita.
Okay. Suka ce mana abokanansu da suka zama da jimawa masu kuɗin da suke Abuja, a Lagos ne.
Na'am.
A ƙarshe ma mataimakin gwamna da ya zo ya ce a ba masallacin nan ya muku kaɗan. Mu da sanata za mu gina muku. Suka zo ya shiga bayan kalla ya ce ga masallacin ya muku kaɗan.
Na'am.
Allah sa da ni da mataimakin ni da sanatan mu na nan zan gina muku masallaci insha Allah. Amma ban nake so da ku. Kuka yi launch to kuka gayyaci mutane, muna buƙata. Ku yi launch din, Allah ya sa da mu da sanatocin da Hausa ɗin mu da chairman ɗin mu nan suka zo suka nuna farin cikin su malam.
Na'am.
Na ji suka nuna farin cikin su daga mai ba da miliyan 3, miliyan 2, miliyan 5. Suka yi farin ciki, suka ce mana abokan mu da muke tare su wurin suka ce mana cewa za su yi ne ba bisa, suka ta kawo mana experience mai kyau, suka ce duba da muke.
Ba laifi, muryanka baya fita ne sosai, amma almuhim na fahimci kaman launching ne aka yi akan abin da ya shafi ginin masallaci. Idan ya zamana akwai buƙata kuma su mutanen anguwa su suka yi dan kansu, kuma akwai bukatan a yi launching ɗin ginin, akwai bukatan a yi launching ɗin ginin, mutanen anguwa su suka ware kansu domin su yi wannan, ba zai zamo akwai laifi a kai ba. Iyaka abin da mu muke addressing ɗinsa kuma muke ganin cewa kamata a yi rejection ɗinsa shine masallacin na zaune, ba abin da ya same shi, kawai dan gasa ana buƙata a kashe masa, masallacin ya ci miliyan 100 ko miliyan 50, sai a zo a nemi a kashe masa kusan miliyan 300 ko 400. To ala asasi maza? A bashi mana a taimaki masallata. Da iya masa gyaran miliyan 20, miliyan 30, miliyan 40, a bari haka, sauran kuɗin a taimaka wa masu ƙananan ƙarfi kuma a je haka.
Haka ne.
Yawa, to wannan shine. Saboda haka Allah ya saka ma da alkhairi malam, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka ƙwarai da gaske.
Wannan mas'ala, abin da na fahimta shine ashe mas'ala ce fa da kaman gaskiya tana damun mutane da yawa. Eh, lalle kaman tana damun mutane da yawa wannan mas'ala. Mas'ala ce da take buƙatan al'umman musulmi su ji tsoron Allah, malamai su ji tsoron Allah, su faɗa wa mutane gaskiya a kanta. Eh, su faɗa wa mutane gaskiya a kanta. Ga wani ya shigo, bari mu ji. Okay, to. Na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Na'am.
Barka. Allah ya himma.
Alhamdulillah, sai godiya wa Allah. Wa ke tare da mu, daga ina kake kira?
Ahmad ne daga Ajiya Murot.
Na'am. Wane ne daga ina?
Ga Ajiya da Murot. Ga Ajiya da Murot.
Okay, wani gari?
Daga cikin Bauchi.
Na'am. Muna sauraron ka to. Kana da wani ƙarin bayani kan abin da muka tattauna kai?
Mun yi program sosai kuma malam ya yi ƙoƙari sosai. Allah ya taimaka.
Na'am.
Yanzu muna da shawara guda ɗaya game da abin da malam ya tattauna.
Na'am, bismillah, muna jin ka.
Shawaran shi ne zan ce wato kamar abin da malam yake nufi na shi wannan tashidul masajid haka.
Na'am.
Shawara guda Na farko shi ne malam ya fi zai fi ɗaukan shi shawara ko da ke na farko wanda zan gabatar.
Na'am. Na'am.
Shi ne me dai hana malam ya ɗauki wani karatu ɗan daidai haka, ma'ana wanda za a fahimtar da mutane ko da yan hadisai ne haka, wanda zai zama abin da ya shafi furudul aini, farillai na ainihi, wanda ya zama wajibi kamar yadda abin da ya shafi ibada, tunda mutanenmu suna da bukatuwan shi karantarwa din abin da ya zama na wajibi. Amma shi duba da irin wannan muhadara zai zama kamar ana ta rikici ne mabambanta, an taɓa wannan, an taɓa wannan.
Haka ne?
Ne nake ganin hakan dai sa wasu ma ko da gaskiya aka faɗa kaya ga malam aka ɗauko abin da bai da ma'ana sosai, ba zai zama wasu gaskiyan ma suke karfa daga malam ba. Na biyu kuma shine
Okay, to. Afwan, bari in ɗan yi kafin ka gama, bari in ɗan yi comment akan wannan. Kaman yadda ka faɗa akan cewa da an ɗauki al'amarin da ya shafi umurul fardu ainin, kaman abin da ya shafi farillan kan mutum irin su sallah da azumi da sauransu, ai muna karantar da wannan ma. So amma idan aka zauna yau, kafuwar sunna a Najeriya da bayyanan Izala shekara nawa take nema? Tana neman kusan shekara 40 ne zuwa kusan shekara 50 take nema. Irin wannan maganganun na cewa lokaci bai yi ba, ya kamata a bar kaza da sauransu. Sheikh Sama'ila Idris lokacin da ya zo ya fara faɗa da laya, lokacin da dukkanin yayu da ƙanne da iyaye kowa da laya a jikinsa da gurunsa. Gani ake lokacin bai yi ba, bai kamata ya faɗa ba. Amma yau an wayi gari yana da matuƙar wahala ka samu mutum ɗan cikin gari da guru da laya a jikinsa, da kuma duk ana sawa. Inda ya tsaya bai yi alkawari da Allah ga shekarun da zai yi ba. Da ya tsaya jira, ta iya yiwa da har zuwa yanzu akwai masu fahimtar lokaci bai ba a karantar. Sannan da awar Annabi Muhammad gaba ɗaya dukan tafa shekara 23 ne. A ciki aka karanta da tauhidi, aka karanta da fardu ainin. A cikin shekara 23. Inda manzo Allah ya tsaya jiran fardu ainin zai fara da shi tukunna kafin ya gaya ma mutane umarnin abubuwa. Shin wannan hadisin da muka karanta, wani shekara Annabi ya faɗe ta? A Madina Annabi ya faɗi magana. A lokacin da awarsa tana da shekara bai fi shekara 18 ba ko wani abu makamancin haka. To mu kuma yanzu kafuwar sunna shekara 50 take nema. Har yanzu bai kamata mu faɗi wannan hadisin ba kenan? A ramma. Ya Sheikh.
Muna ji, ina jin ka.
Yawa, shine nace to har yanzu bai kamata mu faɗi hadisin ba kenan? Idan har yanzu bai kamata mu faɗi hadisin ba, an shekara 50 da da'awar sunna ta Izala. Malam Abba Aji ya shekara kusan 60 yana karantar da ita. Malam Muhammad Gumi shi ma ya ɗaura nashi, amma har yanzu muna ganin akwai hadisin da bai kamata mu faɗe shi ba, saboda mutane suna ga abun ba zai musu ba ko ba zai musu daɗi ba, ko saboda wata gaskiya za ta yi zafi ma wasu, ko wasu za su ce ana yi da su. To sai zuwa yaushe kenan malam? Sai mun mutu ne Allah ya tambaye mu akan sa? Akramakallah.
Abin da nake so malam ya fahimta shine.
Na'am.
Kana ganin wato abin da zai fi zamowa maslaha wa musulmai ba shi ya fi kamata a fuskanci shi ba, ba wai rikice-rikice.
Wannan ma ba rikici ba ne ai Sheikh, akramakallah. Shi ma wannan ba rikici ba ne.
Idan aka lura Duba da kamar yadda
Iyaka wata barna ne. Afwan, kamar wannan wata barna ne ya Sheikh, barna ne ta shigo cikin al'umma, an yi wa masallaci ɗaya a jihar Bauchi, an yi wa biyu, an yi wa, yanzu ana shirin yi wa na uku. Ya kamata al'umma su san gaskiyan abin da ya kamata annabinsu ya faɗa kai koko bai kamata ba. Sai mun mutu Allah ya tambaye mu akan abin da muka sani ba mu faɗa ba.
Akwai wani abin da malam yake mai kyau da dan so ka ji ni malam, kar ka yi saurin kasa hanzari na, wanda ina so da ka bi ni da ka tabbatar da cewa bayanin da nake so in gaya maka abu ne da kyakkyawar zuciya nake so in gaya malam.
A ai kaman ka gama magana na farko shine nace bari in yi comment akai. Sai nake ganin wannan furudul ain din da kake faɗa tunda muna karantar da shi.
Ina ji comment ɗin.
Ai yanzu wannan ba karatun littafi ba ne, lokaci ne muka ware muka yi magana a kansa da daddare. Sai muka ba da dama akan mutane su tattauna akai. To ina karatun Sunanin Nasa'i da muke yi? Ina karatun Ahalari da muka yi a baya? Ina karatun na Ishmawi da muka yi a baya? Duk wannan ba fardu ainin ba ne, ba mu karantar da shi ba.
To malam, ka gane ne? Magana nake so in girki ne ba?
Na'am.
Wato abin da kake so ka faɗa ba wai ban sani ba, kuma ya burge ni sosai, kuma ni ma ina tare da bayanin da kake yi nan yanzu.
Na'am, akramaka Allah. Ina jin.
Kuma hadisin da kake faɗa ai gaskiya ne, ba wai ba gaskiya ba ne.
Alhamdulillah.
To amma abin da nake so ka fahimta malam, wato akwai hanyoyin bayyanar da isar da gaskiya wanda wato dole ɗan adam yana da bukatan ya bi wa'innan hanyoyi ɗin.
To kaman yaya?
Yawwa, na farko shi addinin nan shi wato
Hanyoyin kawai da ya kamata ka gaya mun malam. Faɗa mun hanyoyin in sun saba, ai hanyoyin da zaka faɗa yanzu ishihadi ne.
To shi kenan, bari in gaya
Iya yiwa nan ishihadin ya zamo naka ne ko wani malami. In ka faɗa na wani malami ne ka faɗa mun littafi. Idan kuma naka ne ishihadin, to sai ka mun bayani akan ishihadin naka ne.
A'a, ba na wani malami.
Saboda mu takaita bayanin, mutane da yawa suna kira.
Wato bisa shawara ne.
Na'am.
To bisa shawara ne.
Na'am.
Nake nufin ba. Wato da za a faɗi abin ta hanya da zai zamo ta hanya ce ta wato udu ila sabil rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati.
Wani irin hanya? Wani irin hanya? Ai shi hanya ishihadi ne.
Bi ma'ana
Shi hanya ishihadi ne.
Ai, to shi nake so
Yanzu kai kana ganin hanyan ka ne daidai, amma ba wahayi ne Allah ya maka akan hanyan ba.
A ba
Ni ma kuma yana da tawa hanya.
ba wai hanya na daidai ba wai hanya na daidai ba ne. Ka gane malam? Abin da nake so ka fahimta shi ne ba wai abin da ka faɗa ba daidai ba ai. Ai da farko na gaya maka kuma duniya ne.
Abin da na faɗa dai ba daidai ba ne, ba mu da saɓani da kai akan abin da na faɗa ba daidai ba ne, haka ne.
Sai dai wani shawara kaɗan da nake so da ka bi ni a nitsa da ka fahimce shi malam.
Wani irin shawara?
Shawaran kuma shine kamar yadda malam lokacin da yake so ya isar da sako da ka ji yana cewa ulama tumbuna yana zamowa abin kamar da ya zama da cin mutunci da
Wannan ka ajiye shi a gefe, ijtihadi na ne.
da
Ka mun bayani akan hanyar da kake so ka faɗa.
Ba dai zama kan kamar
Hanyar nan da kake faɗa da kake so ka faɗa wahayi ne ko ijtihadin ka ne? In ijtihadin ka ne, wannan wani abu ne na daban. Idan ijtihadin ka ne, ka mun bayani ijtihadin ka ne. Kaga ijtihadin ka ba za ka mun taklifin ɗaukan sa ba. Amma idan wahayi ne murattab daga wajen Allah, to wannan wani abu ne na daban. Eh, shine nake so in ji.
Okay, to wani waje zai iya zamo ba wahayi, duba da abin da Allah yake cewa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana.
Ka ƙarasa ayan har zuwa ƙarshe.
Duba da abin da kake faɗa.
Ƙarasa ta har ƙarshe.
Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Abin da nake malam ya fahimta shi
Inna rabbaka huwa a'lamu. Ƙarasa har ƙarshe, ina so ka je har wa in aqabtun ne. In gaya maka ayan ma tana magana akan abu biyu ne.
To ai To akan menene malam?
In ka ƙarasa ayan har ƙarshe ai.
Amma dai ina ganin zai iya yiwuwa.
In ka ƙarasa har ƙarshe. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Sai Allah ya ce inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili huwa a'lamu bil muhtadin.
Ai nan
Sai Allah ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Amma wala in sabartum, kaga Allah ya raba mutum biyu.
To ai muhallin
Allah ya yi magana akan wa in aqabtum, ya ce wala in sabartum. Kaga ayan a cikin ayan da dai magana biyu ke akan akwai masu haƙuri ire-iren ku wanda suke ganin ga hanyar da ya kamata a bi.
To amma malam
Akwai wa in aqabtum.
Ba haƙuri. Eh, to amma wannan abin da nake so a gane ba, a yi haƙuri a biya ni sabon malam, a yi haƙuri. Abin da nake so ka fahimta shine idan kana so ka faɗa musu gaskiya, to ko da kana da gaskiya, kana ji kana gani wani abin kai mutum ya ƙi karfan gaskiyan saboda hanyar da aka biyo masa sai zamo adifa ta ja mutum. Yana da kyau in dai ka Shine hanya kamar da nake gaya maka cewa ana magana kamar yakan zo kamar da akwai wasu abu da wasu za su iya ɗauka kamar cin mutunci, yanda zai zama ko da gaskiya ne wasu sai suke su karɓa.
Wace irin hanya? Wannan kan malam, shine nace maka ishihadi ne. Da kace wa in udu ila sabili rabbika bil hikma, Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayan the same a Alqur'ani mai girma, kuma Allah madaukakin sarki ya saukar da fasda' bima tu'mar. Yanzu yadda nake asajiyata da saƙona, yadda nake isarwa, kaga ba za ka mun takalifi dole in ɗauru akan irin yadda kai kake ba. Iyaka sai dai kawai yadda kake gani kai ma ka je kai naka.
Ba takalifi ba ne ba, yasa na ce ma shawara ba, duba da ne yasa ka je.
Okay.
Ba takalifi zan ma ba, shawara duba da ni ina bibiyan ka. Har ga Allah dan so malam da zai bani dama ma ko a gefe akwai shawarwarin da nake so mu yi da kai sosai malam, ba wai wallahi kuma.
In dai akan istihadin da'awa ne, akan ishihadi na da'awa, in dai ishihadi na da'awa ne da usulubi wanda mutum yake gani, sai nake ganin ai in dai ishihadi ne na da'awa da usulubi, to li kulli mu'allifin ta'alifuhu, in bai maka ba ne sai ka je ka ɗauki kalan naka yadda kake ga zai maka. Saboda Allah madaukakin sarki da ya tashi yin annabawa ba kala ɗaya yi su ba, kowa da yanayin da'awarsa, kowa da yanayin zafinsa. Umar yana tashi ya ce zai cire takobi, ana yin abu, ya ce zai cire kan mutum. Annabi bai taɓa masa gargaɗi ba, me yasa kake cire, ka cire takobi ka cire kan musulmi? A gaban annabi kuma yake haka.
Abin da nake so malam ya
Ina so ne ka dan fahimci wani abu a akara makalla, afwan. Annabi na san ko hadisi da ifi in aka ce mutum ya kawo inda annabi ya gargaɗi wa Umar ya tashi akan wani musulmi dan yayi kuskure. Hatta Hatib bin Abi Balta'a sai da ya tashi a kansa ya zara takobi akan cewa munafiki ne, annabi ya ce masa a'a, ya je Badar. Amma annabi bai gargade shi akan me yasa kake cire takobi akan musulmi ba. Usulubin sa ne wannan, zafin sa ce. Yawa. So saboda haka idan har ka ga zafi na ya maka zafi, to sai nake ganin ka ɗauki iya gaskiyar da kake ganin gaskiya ce, amma ba za ka iya canja ni akan sajiyata da halitta na ba. Haka nake. Iyaka sai dai kawai ka ɗauki kai hanyar da kake ganin da tafi maka sauƙi. Na so da ka tafi abin nan na biyu saboda muna da kusan minti 11, ko in kana da wani tattauna ka samu lokaci, in ya so sai mu samu lokaci mu zauna mu ɗan tattauna akan wani abu, tunda mutane da yawa suna kira yanzu suna so da su yi magana.
Za mu ba su haƙƙin su. Na gode malam, insha Allah za mu yi magana a gefe.
Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. A taƙaice yan usulubi, to yan usulubi dai Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Har abada usulubi ishihadi ne, kuma la usuluba fi la kalimatal usulub, la tujar kalimatal usulubi fil Qur'an. Babu kalman usulubi a Alqur'ani mai girma sai dai hikima. Hikiman da Allah madaukakin sarki ya amfani da shi, kuma ba kallafa maka hikiman ka dole sai ya zamo hikima daban usulubi daban. Ya kamata mutane su san wannan. Hikima daban, maganan usulubi daban. Allah ya samu wanye lafiya. Bari garan amsa kira ɗaya saboda kusan 11:30. Na. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah ya Sheikh.
Barka dai a ramma.
Barka da dare, ya yau, ya ibada, ya ijtihadi.
Alhamdulillah, godiya wa Allah. Alhamdulillah.
Suna na Talatu Lawan.
Na Malam Dalhatu Lawan, kana kiran mu daga ina?
Daga Abuja.
Malam Dalhatu daga Abuja. Ka saurari abin da muka yi karatu a kai?
Na'am, na bibiya Sheikh, na kira ne kawai in gaishe da Sheikh Nika.
To, Allah madaukakin sarki ya saka ma da alkhairi Malam Dalhat. Ba za ka dan yi comment ba?
Eh, Allah ya riko da hannun Sheikh, Allah ya jagora Sheikh.
Gaskiya ne.
Sheikh, muna ganin abubuwa, muna kana ƙoƙari.
To wannan Allah ya sa mana cikin mizani. Na zata da ka dan yi comment akan wasu sun fito sun ce madaran gaskiya ne aka faɗa, amma dai hanyar faɗanta ne bai musu ba. Baka da comment akan wannan? Da, assalamu alaikum. Lala duk wanda yake ganin madaran gaskiya aka faɗa, amma gaskiyan bata masa ba, dan girman Allah ya ajiye zafin da yake ganin tayi, ya ɗauki iya gaskiya dan Allah. Tun da dai alhamdulillahi iya gaskiyan ka yadda aka faɗa, to ajiye inda zafin yake. Eh, ajiye inda zafin yake. Insha Allahu ta'ala sai ka ɗauki madaran gaskiya. Allah ya datar da mu. Na.
To, wannan ya shigo kuma network ya fitar da shi. Ya kamata mutane su kira ta normal call, ta WhatsApp call ba normal call ba, saboda akwai wanda suke kira ta WhatsApp. Kuma idan ya zamana an kira ta wannan normal call ɗin, ana katse mana, ana katse masu magana ta WhatsApp ɗin. Ta WhatsApp call mutum zai kira, kira ta WhatsApp call ba normal call ba. Allah ya samu dace. Saboda haka ya ƴan uwa, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Allah ya datar da mu. Allah ya datar da mu. Bari mu ga wannan. Assalamu alaikum. Na'am.
Malam, ni na sake kiran ka na Kalaba. Kai malam, Allah saka da alheri. Wannan da ya
To, a ramma. Kana kira ne daga ina?
Daga Cross River.
Daga Cross River, Kalaba. Ka saurari abin da muka tattauna?
Wanda ya kira ka da muka yi magana a ganin da masu kaci. Wannan da ya sauka ne, na gode malam. Kalmomin da ka bashi yayi daidai ma. Na dawo na kira ka da wani sati.
Na'am. Kace mene? Ba ma jin ka sosai, ka dan daga muryanka.
Yace wanda ya sauka yanzu da yake so ya maka wannan da ya sauka yake so ya dan maka wani dan maganganu dangane da yanayin karatu ka.
Na'am.
Yake so ya canja maka. Eh malam. Na kalle shi ne, kalle shi ne yake to gaskiya na gode, amma martan da ka mishi daidai shi ne daidai.
Na'am.
Allah saka da Allah saka da.
To, Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya sa mu idan Allah.
Amin, amin.
Yawa. Shukran lakum malam, shukran lakum. To, Allah maɗaukakin sarki ya samu wange lafiya. Usulubawa ya kamata su sani lalle usulubi fa ishihadi ne. Usulubi ishihadi ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, ina yini, ina gajiya?
Barka ustaz, lafiya kalau alhamdulillah, ya aiki?
Aiki alhamdulillahi, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, muna kallon shiri gaskiya alhamdulillah, duk dai ba koyaushe muke samu mu kalla ba. Gaskiya alhamdulillah, maganar usulubi na ga wani dan uwa yayi bayani sosai abin da ya kamata, sai dai irin wannan malam waɗanda suke shigowa fili na ya kamata a ce in za su yi magana an kaga sun dan tike suna ta ja in ja ko su faɗi wani abu mai kama da haka, zai ci lokaci, tunda fili ne na kowa da kowa. To mutum sai ya samu lokaci sai ya kira ya faɗi abin da zai faɗa. In ya kamata a tattauna wannan sai a tattauna, amma sau da yawa suna daƙile, wasu na son su yi magana amma shi bai faɗi abu mai amfani ba, kuma ya zo ya daƙile ya hana wasu zo su faɗa. Eh, tunda shi a fahimta ta, tunda shi fahimta shi ce haka, shi ma din yake so ya kawo, yana kallon eh an faɗi gaskiya, amma ba hanyar da shi a fahimta shi hanyar da aka faɗi gaskiyan ita ce ta saba. Shi a
fahimtar sa hanyar da aka faɗa ne, amma bai da inkari akan gaskiyar duka.
To ka gani sai ya koma gefe guda, tun da haka ne shi kuma sai je sai ya kafa nashi, sai ya faɗi daidai irin
Shi ne shi ma sai je ya kafa nashi, sai ya faɗa da kalan yadda yake so. Ba shi ke
Yawa, sannan kuma abu na biyu da nake so malam ya ƙara tunatar da yan uwa, wanda na san ana yi. A gaskiya ita da'awa irin wannan yawanci tana da bambanci da inda nake da inda kake, da mutanen da nake tare da su da mutanen da kake tare da su. Ba lallai ba ne ba a ce dole in na ina dawa ni ina nan gari kaza a ce ta yi daidai irin wanda ke gari kaza. Kila shi shekara 1 ko 2 da ta wuce dole zai bambanta da irin yadda wancan zai faɗa.
Haka.
To ni malam ina kallo wancan gaskiya ire-iren waɗannan Allah ya saka musu da alkhairi, suna ƙoƙari, amma dai ya kamata su yi haƙuri.
To, network ɗin yawwa ya dawo yanzu. Na. Sai to Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya ɗaura mu akan daidai. Allah maɗaukakin sarki ya samu wani lafiya. Ga wani ya shigo. Na. Assalamu alaikum.
Ana tare da Abba, Sabon Birnin Saminaka Lere Local Government.
Na, Malam Abba daga Sabon Birnin Saminaka. Muna jin ka Malam Abba.
Eh.
Wani
Insha Allah muna mu dai ba wani tsokaci da za mu yi, fata alkhairi ne kawai, Allah ya taimaka, Allah ya sake tabbatar.
Na. Yawa, bari mu amsa wannan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana tare da Abba, Sabon Birnin Saminaka Lere Local Government.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna sauraron ka malam.
Insha Allah. Mu dai ba wani tsokaci da za mu yi, fata alkhairi ne kawai, Allah ya taimaka, Allah ya sake tabbatar.
Assalamu alaikum.
To Allah maɗaukakin sarki ya mana jagaba. Allah ya sa mu dace. Ina ga insha Allahu ta'ala, wato ga wani ya shigo. To normal call. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ya Sheikh.
Na'am, barka aramma, wa ke magana?
Kana magana da Awwal ne.
Na'am, Malam Awwal, ka saurari program ɗin da muka yi?
Na saurara kuma ina kan saurara ma.
To alhamdulillah. Me za ka ce? Kana da tsokaci ko ƙarin bayani?
Da tsokaci kamar abu biyu nake da ɗan tsokaci a kai.
Na'am.
Game da maganan masallaci.
Na'am. To bismillah.
Ya Sheikh, yawwa. Dukkanin wanda yake da hankali da tunani irin abubuwan da yake faruwa a ƙasan nan. Dan ni dai a iya tunani na kan ƙaramin yawon ina ganin kamar a irin hidiman ƙasar nan ne muke da irin wannan son zuciya.
Haka ne.
Sakamakon su malaman kowa kawai gaskiya tsakani da Allah kansu suke so, ba wai al'umma ba. Abin da yasa na faɗa haka shine duk lokacin ɗan siyasa a rayuwarsu duk abin da za su yi ba suna yi don Allah ba ne. Su suna yi ne don su gina abun da za a nuna a ce eh wane ka gina wane kaza, ka yi ma al'umma kaza, a wautar da kan jahilai.
Haka ne.
To kuma malamai da kuke da ilimi kuka san me ya kamata a yi, kuke tare da talakawa. Ku ne ya kamata a ce in dai dan Allah ne ake yin abun nan. Ku ce mu wane to mu ka damu yanda muke so ka yi, in ba kaza ba mu mun haƙura.
Mu mun haƙura.
Kamar yadda nake jin bayanin shugaban ƙasar Burkina Faso. Zai ma a wata ƙasa daga cikin ƙasashen Larabawa, ina jin ko Saudi ne ko wata ƙasa ne. Suka masa alƙawarin da su gina masa masallatai a ƙasa. Ya ce shi bai buƙatan wannan. Gashi dai shugaban ƙasa ne musulmi, wanda inda ba musulmi ba ne sai a ce a yana gaba da musulunci ne da sauransu. Ya ce bai buƙatan wannan, in dai da gaske za su taimake shi zo su gina masa kamfanoni a ƙasa, 'yan ƙasar su samu aiki. To mu gashi irin ƙasan Burkina Faso wanda ƙasa ne wanda bata wuce state ɗaya a Najeriya ba. Kuma ta fannin ilimi da sannin ya kamata da ci gaban rayuwa kamar dumun fi su. Ya kamata da a ce wayewar mu ya wuce nasu. Mu ne ya kamata a ce ana kwaikwayon irin wayannan abubuwan a Afirka. A ƙarƙashin mu, ba wai mu ne za mu ga wata ƙaramar ƙasa tana irin wannan abu.
Sosai, sosai ma.
Sai da rasa ilimin malaman mu ya karkata ta gurin son zuciya ne, ko kuma ya karkata ta ko kuma a ba su da wannan hangen nesa ne da tunanin ne gaskiya ba sai.
Gaskiya akwai alamar son zuciya
Amma ba da a condition ɗin da muke ciki yanzu, kamar yadda wani yake ba da shawara yake ce da jari ake ba ma su ɗaliban su ma na jikinsu. Wallahi malam, a yanzu duk wanda yake kasuwanci ya san harkan kasuwanci da ƙasan nan yanzu ake ciki, 'yan ƙananan 'yan kasuwa. Wallahi abun yayi muni.
Haka ne.
Saboda yanzu duk wani ɗan kasuwan da ya mallaki jarin da ya kai miliyan 10 a da baya, to wallahi yanzu da wuya ka same shi da miliyan 1.
Haka ne.
Kame kame ne ake yin
Sai kame kame ne ake yi da dama kan gaskiya. Da dama haka ne, kame kame ne.
Ƙaramin example, wallahi aka kulle kasuwan Central malam. Aka ce mai miliyan 20 ne zai fita a kasuwan Central ne, wallahi wanda za su fita yan kaɗan ne. Yan kuncin ne za su fita a kasuwan Central gaba ɗaya. Wannan biliyan 2 nan da za a ɗauka a ce an gina masallaci da shi, a ba mu 'yan kasuwan Central bashi kawai na shekara 5. Amma wayannan bayanin da yanzu za mu tsaya mu yi namu ta ɓata lokaci ne, abubuwan da ya kamata a yi da wannan kuɗin yana da yawa, ba zai irgu ba. Abubuwan da suka fi gina masallaci, shi gaskiya gina masallaci ko a filin guri da a yi sallah in dai dan Allah ake so a yi.
Haka ne.
Amma maganan wai da akwai masallacin yanzu a rushe masallacin miliyan 200 a gina na biliyan 2 ba ma wannan ba. Masallaci a fili yanzu akwai wanda masallatai ne na cikin kasuwa a fili kawai ake yin sallah kuma Allah na karɓa.
Haka ne.
Maganan wani ginin masallaci, mu da damu je mu zauna a ƙarƙashin ku a ƙasan ku muna sauraron karatu, ana yin karatu. Ko a filin guri ne muka je damu saurara mu Kuma da wanda ya saurara a filin guri da wanda ya saurara a masallaci mai AC mai kyau mai fanka mai duk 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 saƙon Allah aka saurara.
Za a saurara sosai. Haka ne.
Ta yi ma wani na can ma ya fi na nan ma fahimtar ma me aka yi. Da malamin da ya zauna a tsakiyar mutane a tsakiyar fili ya karantar da al'umma da wanda ya zauna a cikin AC da sauran duk karatu ɗaya ne, duk ladan ɗaya ne, ba wani wanda ya ce ladan wani ya fi wani dan kyan masallaci ko dan kyan kafet.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaskiyar abun duka yawanci majority malam gaskiya ne tunani na ba da Allah yake abun nan ba.
Haka ne, akwai alaman haka.
Kuma sun dawo 'yan siyasa, ana yin abu ne na siyasa kawai.
Gaskiya ne.
Wani eh ga abun da ya zo yi ma al'umma sai a tallata shi a ce eh ya zo gina mana masallaci, don haka mu taru mu zaɓe shi.
Ba wai shi ba su taimaki ɗan siyasan ba, kuma al'umma ba su taimaka ba.
Haka ne.
To don haka wannan abun gaskiya a ƙasar nan abu ne wallahi talla wanda ba mu sayo shi ba ne da za a waye a daina irin wannan abu. Abu ne wanda kullum munin sannan wannan shekaran wallahi yakan fi na wani shekara.
Na haka ne.
Na wani shekara yakan fi na wannan shekara.
Haka ne.
Munin abun ci gaba yake, rayuwar yana koma kamar rayuwar ƙauye ko rayuwar jahiliya. Kullum amma ko a ci gaba sai kuma baya ake komawa kuma.
Allah ya sauke. Allah ya sauke.
Amin. Sai magana akan wanda ya kira yake maganan usulubi. Ni in wannan nakan fassara su da abu guda biyu ne.
Usulubi, Na'am.
Wani akwai jahilci gaskiya har ga Allah, don bai ma san ina aka sa gaba ba gaba ɗaya. Duniyar ma bai san ma ana cikin wani era ba ne yanzu ma muke ciki gaba ɗaya. Wani kuma nakan fassara shi ne da son zuciya. Akwai wanda shi yana da ilimi, ya san me yake, amma tun da an taɓa yanda yake, duk yayin da dai ga ya kare kansa dai. Amma duk wani mai hankali wanda ba jahili ba, ba mai son zuciya ba, ya san ita da'awa. Manzo Allah yakan yi da'awa akan komai ne, ba wai akan wai a ware wani abu a ce shi ne shi muhimmanci ko ai komai ma na da muhimmanci a rayuwar mutum.
Gaskiya.
Ai tunda aka yi magana akan yanke farce a addini, aka yi magana akan bayan gidan mutum.
Sosai. Aka yi magana akan ga aske gashin hammata da sauransu.
To ai yanzu sai ka ci wato usulubin manzala a gurin maganan da ya akan yanke farce da sauransu da wasu abubuwa, wato ba daidai ba kenan, da ga abin da ya kamata a lokacin da mushrikai suke ƙoƙarin yakansa, ga abin da ya kamata ce yi magana kai, ba wani magana ya kamata yi ba kenan. To ita addinin musulunci ta bata bar komai ba.
Sosai.
Ba abu da hatta in da ka hau abun hawanka manzo Allah ya magana kai. Kuma a wannan lokacin, a lokacin ma ta yi wani ma a gurin ana tafiya gurin hanyar yaki ne ma manzo Allah yake irin wayannan maganganu. Gashi dai yaki aka tunkara za a tafi, amma sai manzo Allah ya dinga tunatar da mutane akan yadda za ka yi ka haura kuminka, yadda za ka taimaki ɗan uwanka. To duk da sai a ce wato wannan ma kar ma a yi shi ma tun da yanzu ba ana wannan wurin ba ne, wurin yaki a yi.
Haka ne, haka ne.
Duk karatun da dai kawai sai ta yi maganan yaki. To wayan sun jahilci ne gaskiya ke damu su, ba san addini ba, ba san karantarwar manzo Allah ba.
Haka ne.
Wasu kuma son zuciya ne, su yara su kare masu gidansu ko kuma yara su kare abin da suke so a Don haka yi dai kawai wannan rayuwar da ake ciki musamman a hidiman ƙasar nan, sai dai addu'a gaskiya.
Sosai, sosai. Gaskiya.
Fatan mu dai Allah ya sa su
malaman Awwal, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Maganan ka ya fita fes, ba wani ƙarin bayani akan wannan. Kuma da wannan bayani naka insha Allahu ta'ala za mu kawo ƙarshe insha Allahu. Ina ga nan za mu dakata kasancewar lokaci yayi. Mun ɗauki awa 1:30. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya fahimtar da mu kan abin da muka faɗa ya zamto na daidai. Allah ya ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi Allah ya yafe mana. Muna addu'a Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya maida al'ummar musulmi kan digadigansu na gaskiya. Damuwar mu shine kowa ya yi ƙoƙari ya koma kan turba irin ta sunna, turba na karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda babu kwana, babu zigza, babu wato ainihin tsoro ko tunani na cewa wai lokacin faɗan wani abu bai yi ba. Manzo Allah ne ya faɗa, kada ɗaya daga cikin ku ya ɓoye wata gaskiya da ya san gaskiya ne dan tsoron wani abu wanda zai iya cin masa. Allah ya sani ɓoye gaskiyansa ba zai ƙara masa kwana ɗaya ba, kazalika kuma bayyana gaskiyansa ba zai matso masa da wato ainihin ajalinsa ba, dole sai lokacinsa ya yi. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ɗaura mu akan daidai, kurakuran mu Allah ya yafe mana. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai mazama na gaba in Allah ya kai mu da rai da lafiya.